Ya ku al'ummar jihar Kaduna, abin takaici ne yadda cutar coronavirus ta shigo ƙasarmu Nigeria. A yau ina magana da ku ne domin in ƙara jaddada muku irin haɗari wannan annobar cewa gaskiya ne. Wannan cuta ta coronavirus ta yi wa ƙasashe da dama lahani sosai, har da ƙasashen da suka ci gaba. Ba hanyar da za mu yi domin magance wannan annoba shine sai ta hanyar ɗaukan matakan rigakafi domin daƙile yaɗuwar wannan cuta. Lura da irin halin da ƙasarmu take ciki, babu wani abin da za mu yi kare al'ummarmu illa mu ɗauki duk matakan da za mu ɗauka domin daƙile yaɗuwar cutar. Ranar Juma'a, ni da mataimakiyata Dr. Hadiza Balarabe mun ɗauki awa 2 mun yi hira kai tsaye da al'umma, mun bayyana ma al'umma irin haɗarin wannan cutar. Mun bayar da shawarwari da za a bi domin kare kai da kamuwa daga wannan cuta, wanda suka haɗa da tsafta da wanke hannu da sabulu da kuma ƙauracewa taruka. Sannan kuma muka bayar da sanarwa hana tarurruka tare da ba shugabannin addinai shawarar a dakatar da duk wasu tarurruka na jama'a kamar yadda masana kiwon lafiya suka ba da shawara. Muna gode wa shugabannin addinan da suka ba mu goyon baya game da barin tarurruka, sannan mun yi takaicin waɗanda suka bijire ma wannan shawara. Mun samu rahoton waɗanda suka yi tarurruka na ibadu a coci-coci da masallatai da kuma sauran tarurruka na bukukuwa. Wannan ya nuna irin waɗannan mutane har yanzu ba su san irin haɗarin da ke tattare da bala'in da wannan muke fuskanta ba. Duk da cewa har yanzu babu mutum ɗaya da ya kamu da wannan cuta ta coronavirus a jihar Kaduna, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin kare rayukan al'ummarmu. Saboda haka za mu ɗauki duk matakin da ya dace domin hana yaɗuwar wannan cutar. Saboda haka gwamnatin jihar Kaduna ta canza matsaya daga matsaya ta bayar da shawarar zuwa sanya doka na hana duk wasu tarurruka a musamman a masallatai da coci-coci. An ba jami'an tsaron umarnin su tabbatar da an yi aiki da wannan dokar a faɗin jihar Kaduna gaba ɗaya. Sannan kuma su tabbatar duk wasu makarantu an kulle su, har da makarantu masu zaman kansu da islamiyya da na allo da kuma makarantun mishan na Kiristoci. Gwamnati a shirye take ta sanya dokar hana fita in har ita ce kaɗai hanyar da za a sa mutane su bi wannan doka kuma mutane su fahimci irin haɗarin wannan cutar. Rigakafi ce kaɗai hanyar da za mu bi domin daƙile yaɗuwar wannan cuta, saboda ba mu da likitoci da magungunan da za mu iya magance wannan cutar in ta bi garuruwanmu da ƙauyukanmu. Gara mu ɗauki duk matakin da ya kamata na daƙile wannan cuta ta coronavirus da mu zo muna binne mutane da suka mutu. Muna kallon irin ƙasashen da suka yi sakaci ko suka ƙi ɗaukan matakai yadda suka zo suna da na sani. Saboda haka muna ƙara ba jama'a shawara su bar yawace-yawace, su zauna a gidajensu har sai ya zama dole. A soke duk wasu tafiye-tafiye har sai an ga bayan an magance wannan annobar. Saboda sai ana raye ake iya tafiye-tafiye. Don Allah ku kare rayukanku da na 'yan uwanku. A bisa wannan dalili ne muka bukaci a dakatar da jigilar fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna a jirgin ƙasa, saboda hana mutanen watakila sun kamu da wannan cuta su shigo mana jiha. Muna kira ga duk waɗanda suka dawo daga tafiye-tafiye daga ƙasashen Turai ko wasu ƙasashen waje kwanaki 14 da suka wuce da su killace kansu, kuma in suka ji wata alama ta zazzaɓi ko tari ko kuma suna shan wahala wurin numfashi da su kira waɗannan lambobi: 08025088304 ko kuma 08032401473. Bugu da ƙari, gwamnatin jihar Kaduna ta umarci duk ma'aikatan gwamnati daga matakin albashi na 12 zuwa ƙasa su zauna a gida na tsawon kwana 30. Wannan zai fara ne daga gobe Talata 24 ga watan Maris 2020. Amma ma'aikatan da suke aiki irin na jinya da tsaro da sauransu za su ci gaba da zuwa aiki. Muna roƙon kowa ya zauna a gida domin a taimaka a daƙile yaɗuwar wannan annoba. Kasancewar kasuwa wata matattara ce ta taruwan jama'a, ba a yadda wani ɗan kasuwa ya fito ba sai 'yan kasuwan da suke sayar da kayan abinci da magunguna kawai aka yadda su fito kasuwa.
Kuma jami'an tsaro da hukumar da ke kula da kasuwanni na jihar Kaduna za su tabbatar da an bi wannan dokar. Gwamnatin jihar Kaduna za ta sa ido ta tabbatar an bi waɗannan dokoki. In ba haka ba kuma za ta sa dokar ta ɓaci ta hana shiga da fita a jihar baki ɗaya. Ya ku 'yan uwana al'ummar jihar Kaduna, mu ɗauki ƙaddara domin yaƙar wannan annobar gaba ɗaya, mu daƙile yaɗuwar wannan cutar ta coronavirus a jihar mu. To huta lafiya.